Ne wata babbar kotu da ke zamanta a Abuja ta yanke wa mutane biyu daga cikin abokanan Alƙalla Abba Kyari hukunci. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka: Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 6 a gidan kaso ga Chibunna Patrick Umebi da Emeka Alphonsus Ezenwa, wanda ake alaƙanta su da DSP Abba Kyari. Kotun, a wani hukuncin da mai shari'a Emeka Knight ya yanke, ta kama Umebi da Ezenwa da laifuka 5, 6 da 7 na laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da NDLEA ta fifita a kansu, Vanguard ta rahoto. Idan ba mu manta ba, a ranar 7 ga watan Maris ne aka gurfanar da mutane biyu waɗanda aka kama su a filin jirgin saman Akanu Ibiam na Enugu a lokacin da suke ƙoƙarin shigo da hodar Iblis zuwa Najeriya. Haka zalika, a ranar ne aka gurfanar da DSP Abba Kyari da wasu jami'an 'yan sanda guda huɗu, ACP Sunday J. Ubia, Inspector Sime Ajiregba, Inspector John Nuhu da ASP Bawa James, inji Punch. Umebi da Ezenwa sun amsa laifinsu na safarar miyagun ƙwayoyi da ake tuhumarsu da shi. Bayan jin batutuwan, kotun ta yanke musu hukuncin inda za su zauna a gidan kaso na tsawon shekara 6. Mai Shari'a Emeka Knight ya sanar da ranar 18, 19 da 20 ga watan Yuli domin ci gaba da shari'ar DSP Abba Kyari da mutanensa da kuma sauraron sabon buƙatarsu na neman beli. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su.